من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A yau muna 29 ga watan Jumada Thani, watan shida na shekarar Musulunci, shekara ta 1446 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda kuma ya daidai da 31 ga watan Turawa na shekara ta 2024, watan 12 kenan. Kuma shi ne nasu na ƙarshe, watan ƙarshe na shekarar 2024. Yanzu yau arna za su kwana ba su yi bacci ba kenan. Sai luya ta faɗo. Za su kwan ba su yi bacci ba, suna jiran 25 za ta faɗo. To shekara ce wacce masu mulki suke ta alwashi wajen ganin kawo sauyi da ci gaba da abubuwa na alkhairi a faɗarsu. To muna addu'ar Allah ya sa abin da suka faɗa ko da a baki ne ya zamto ya je har zuci ya aikatu. Ba faɗar da suka yi mana sun faɗa ne don zaƙin bakinsu irin na siyasa ba. Allah sa abin ya tabbata. To a yau, ko in ce irin wannan rana, rana ce da muke karanta littafinmu na Fiqhul Wadih min alkitabi was sunna ala mazahibil arba'a, wanda wani babban malami mai suna Dr. Muhammad Bukar Ismail ya rubuta shi. Kuma muna nan a jerin abubuwan da muke lissafowa waɗanda ba a so mai sallah yake yin su. Abubuwa ne har guda 20, 21 ma. To amma tun daga na ɗaya yau mun zo na 13. To yau za mu tashi a kan na 14. Abu na 14 cikin ababen da ba a so mai sallah yake yin su shine ana ƙyamar abin. Aka ce wa yukrahu wasalun nafilati bis salatil maktuba. Makaruhi ne, ba kyau mutum yake haɗewa sallah ta nafila da kuma sallar farilla. Ma'ana bai kamata ba ga mutum ana sallamewa daga sallah ya tashi ya kama nafila ba tare da ya tsaya ya yi wasu azkar ba, sai ka ɗan yi ‘yan zikirori tukunna. Ma'ana ka yi addu'ar da ake yi bayan idar da sallah. Shi ne tun daga kansa Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, har izuwa abin da yake biyo baya, har izuwa subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33 nan. Sai ka kammala duk wani zikirori da ake yi bayan idar da sallah ta farilla, sannan kuma sai ka tashi ka iyo nafila. Amma ba a so mutum ana sallamewa daga sallah ta nafila kuma a gan shi ta farilla a gan shi ya tashi yana yin sallar nafila, sai ya ɗan jinkirta tukunna, ya ɗan yi addu'a a tsakani, ya sanya aya a tsakanin farilla da kuma nafila. Aka ce fa'an Abi Rumthata radiyallahu anhu ƙala, ya ce adaraka rajulun ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama takbiratul ula min as-salah. Ya ce wani mutumi Ya riski kabbara ta farko, ma'ana lokacin da ya shigo masallaci an yi iqama, an yi komai, annabi ya yi kabbara, shi ma ya zo ya yi kabbararsa, ma'ana kaga ya samu sallah kace kace kenan. Fasalla nabi Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah tare da su. Thumma sallama an yaminihi wa an yasarihi, yayi sallama kamar yadda aka saba, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai ruwaya saboda ya cika abin da ya gani ya ce hatta ra'aina bayadu khaddaihi, ya ce har sai da muke ganin farin kumatun annabi sallallahu alaihi wasallam in ya juyo, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce muna ganin hasken kumatunsa saboda tsabar waiwayowa. Idan mutum zai sallama a sallah ba kawai dan waiwaya zai kada assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ka kusa leƙowa bayan ka sannan ka sake assalamu alaikum wa rahmatullah tukunna. Summa tafala, bayan an yi sallama, faƙama rajulun, sai wannan mutumin kawai ya miƙe ziyat, allazi ma'a adaraka ma'ahu takbiratul ula min salati, wanda ya samu wannan kabbarar ta farko a cikin wannan sallar fa, kawai sai ya miƙe yashfa'u, ya tahi yake yin shafa'i. Kaga kenan a sallar isha ne kenan. Sai ya tahi yake yin shafa'i, in ya gama ya yi wuturi. Kawai su kuma su Sayyidina Umar suna gun. Fa wasaba ilaihi Umar bin al-Khattab, kawai Umar dan Khattab ya kwakwaso shi, ya wawaso shi. Aihi Sayyidina Umar ba wasa. Shi idan aka zo ake musu da kai, inda za a zo a yi musu da kai, Sayyidina Umar ya samu labari kun yi musu da wane, wane ya ce mu je mu gurin annabi ya mana shari'a, kai kuma ka ce a'a a je gurin wani ba Yahude ya shari'a. To Sayyidina Umar fille ma kai zai kawai, ba ka da wani amfani. Nan ko Umar ya rumbace shi, fa akhadha bi mankibaihi, sai da ya shaƙe masa wuya, ya danƙi kafaɗarsa gaba ɗaya, fa hazzahu, ya fuzgo shi, summa qala lahu, ya ce ijlis, zauna, innahu lam yahlaka Ahlul kitabi illa li'annahu lam yakul lahum faslu baina salawatihim. Yace ba komai ne ya halaka Yahudawa ba, shine sun kasance ba sa rarrabewa tsakanin sallolinsu na farilla da na nafila. Suna yin ibada ta wajibi za su miƙe suke yin ta nafila, wannan ita ce ta halakar da su. Farafa annabi sallallahu alaihi wasallama basarahu wa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga idanunsa ya kalli Sayyidina Umar wa qala, sai ya ce asaballahu bika ya ibn Khattab. Ya ce ai a haqqallahu bika alhaq, ya ce Allah yana tabbatar da gaskiya da kai ya kai dan Khattabi. Eh, Allah yana tabbatar da gaskiya da kai. Menene ma'anar Allah yana tabbatar da gaskiya da kai? Shine idan ka faɗi magana Allah yana goyon bayanta. An samu ayoyi a cikin Ƙur'ani wajen ayoyi sama da guda uku wadda Sayyidina Umar shi ya fara ba da shawara ya ce a yi kaza ɗin. Sai an ce a'a, kuma sai Allah ya sauko da aya ta goyi bayansa ce a yi. Kaga a wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Sayyidina Umar ne ya ce ya Rasulullah, ya kamata maqami Ibrahim ɗin nan na ɗakin Ka'aba inda Annabi Ibrahim ya tsaya ɗin nan, ya kamata ake yin sallah ko da raka'a biyu ce a gun. Annabi ya ce a'a. Kuma sai ga Allah ya sako da aya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Wannan maqami Ibrahim ɗin ku riƙe ake yin sallah raka'a biyu a gun. To sannan da aka zo aka yi yaƙi, yaƙin Badar, aka kama fursunonin yaƙi. To a cikin fursunonin yaƙin akwai baffan annabi a ciki, Abbas kenan bin Abdul Muttalib, kafin ya musulunta. To shine sai annabi ya tambayi sahabbai shawara cewa yaya za a yi ne.
Da su waɗannan fursunonin yaƙin? Mu karɓi kuɗi na fansa mu ƙyale su ko kuma mu kakkashe su? Sai sauran sahabbai suka ce, to ya Rasulullahi, tunda dai dama musuluncin yanzu yake ƙarfi, muna buƙatar 'yan kuɗaɗe, kawai mu karɓi kuɗi mu sake su. Sai na Umar ya ce, ni kuma ya Rasulullahi a gani na kawai a kashe su, duk a fiffille musu kai. Aka ce a ai kuɗin za a karɓa. Shikenan sai ga aya da ɗumi-ɗumin da ta sauko. Allah ya ce, ma kana alan nabiyyi, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Allah madaukakin sarki ce bai kamata ba ga annabi guda ya riƙe wato fursunonin yaƙi da nufin ya karɓi kuɗi a gunsu. Ya Allah ya ce turiduna arda ad-dunya, ku kun fi son abin duniyan, to wallahu yuridu al-akhirah, shi Allah ya fi son lahirar. To daga nan wasu daga ciki aka yi musu alfarma, aka fanhe su, suka ba da fansa, wasu kuma aka kashe su. Lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai da dama sun yi kuka cewa kai can mu mun tattare abu ɗaya ga mutum ɗaya Allah ya goyi bayansa. To sai na Umar kenan. Ayoyi da yawa sun sauka suna goyon bayansa ko kuma suna yin magana kusan a kansa. To shi ne ya rumbato shi da ya masa hakan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a haƙƙallahu bikal haqqu, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar da gaskiya da maganarka. Faqad aqarrahu annabi sallallahu alaihi wasallam ala nahayir rajuli, sai annabi ya ƙarfafa masa gwiwa akan hana wannan mutumin wajen haɗe sallar farilla da ta nafila. Ana yin sallama ba tare da kayi addu'a ba, ka tashi dan kana gaggawa kai nafila, a'a sai ka gama azkar gaba ɗaya. Kuma irin wannan abun mutane suna yi. Akwai wanda kawai in yana gaggawa ba zai tsaya. Ita wannan addu'ar da ake yi bayan sallah ai sunna ce, ita ma mai ƙarfi, kuma annabi baya barinta. Addu'ar da ake yi ta Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram har izuwa ƙarshe. To ana yin su ne, ana yin ta ne saboda sunna ce mai ƙarfi. Wata ran a cikin darasinmu na azkar za mu zo mu yi su ɗaya bayan ɗayan Allah yadda. Har yanzu ba mu yi su a nan ba, amma za mu yi su in Allah yadda a cikin azkar da muke gabatarwa na juma'a juma'a. Ta yadda mutum zai saurara ya ji ita ce addu'ar ga ta ma a nan mu muna da ita a kafe. Duk wanda bai iya ba idan ya zo yake dubawa, akwai an rubuta da baƙaƙen boko ma. In kai makaho ne baka iya karanta larabci ba, to a boko kuma za ka zamto watakila mai ido ne. Wani kuma watakila a bokon a nan ne yake makaho, wala Allah kuma a arabiyar sai ka ganhi yana da idonsa garau. To in ka zo ka tun daga farkon nan har ƙarshe haka ake bi ɗaya bayan ɗaya, za ka ga an gaya maka duk abin da za ka yi. To wannan haka annabi yake yi tun da ya aka tun da ya je karɓo sallah haka yake yi, kuma abin ya zo har zuwa yanzu. Amma da ƙarfi da yaji mutane sun canza, sai dai a zo a yi waɗansu abu, an ƙirƙiro waɗansu addu'o'i daban waɗanda su ɗin ma duk ayoyi ne na Alƙur'ani mai girma, amma kuma ba a wannan mahallin aka ce a saka su ba. Hatta wannan salati na annabi da ake yi idan an idar da sallah ba bayan sallah ake yi ba, ƙa'idarsa a cikin sallar ake yi, ma'ana a zaman tahiya na ƙarshe. Wadda akwai malaman ma da suka ce duk wanda a zaman tahiyyar nan ta ƙarshe bai yi wa annabi salati ba, sallarsa ma kaman ba ta karɓu ba. Sannan kuma yawancin addu'o'in da ake yi na neman biyan buƙata sai ka yi sujjada kake yin su. In ka saka goshinka a ƙasa, a nan za ka yi ta roƙon Allah, kuma Allah yana jin kunya ka ɗago bai tare da ya biya ma buƙatarka ba. To amma duk mun bar wannan.
Kawai idan muka zo sallah sai mu yi ta faka-faka, faki-faki, mu faffaka ta dandanan, mu yi sallar minti 3, mu zo kuma muna karanto addu'a ta minti wajen 10. Ana ta lissafowa wajen minti 3 kai kana sallar, amma ka zo kana lissafi na minti 10. To ka ɗora abu inda ba mahallinsa ba, mahallin addu'ar a cikin sallar yake. Ma'ana ka tsawaita tsayuwa a sallah da kuma tsawaita ruku'u da tsawaita sujjada. To shi ne fa cika sallar da ake cewa wa aqimus salata din fa. Ba wannan kai tafir ba da aka ce wa aqimus salata ba ta aka ku yi sallah ba, a'a, ku yi ta kuma ku kyautata ta. Amma na ga da yawan ku a nan idan aka ce yau ga mutum an biyo shi sallah, sai ya ga yana fafaka ta dandanan zai yi ta cikin, wani ma baya cika ruku'u, ba zai yi ruku'u ya tsaya ya nutsu ba, balle idan ya dago daga ruku'u nan ma ya nutsu sannan ya koma ba. Wani daga ya dan dafa gwiwarsa zai dago kamar an zungure, yana dafa gwiwa zai dago. Wani gaba ɗaya ma ruku'un baya gama cika, bayansa baya kwantawa, yana yin doro irin na raƙumi kawai sai ya dago. To ka ci amanar sallah, ba haka annabi ya koyar ta ba. Saboda haka ba kyau mutum ya haɗe sallar nafila da ta farilla, ana idarwa ka abin nan ka yi ta. Gaba ta 15, abu na 15 shi ne malam ya ce wa tukrahu salatu inda mughalabatin naumi. Sallah makaruhi ne mutum ya sallah yayin da bacci ya rinjaye. Sallah ce ka tashi tsakar dare kake yin ta ta nafila, amma kuma kana jin bacci. To an ce ka haƙura da wannan sallar, ka ɗan ka kwanta ka matse tukunna. Malam ya ce fa innal insana idza kana yughalibuhu an-nawm qad yaqulu kalaman la yadri ma'anahu. Duk lokacin da mutum bacci ya rinjaye shi a cikin sallah ko a karatu, to zai faɗi wata magana wacce bai ma san me ya faɗa ba. Duk wanda ya zo, musamman ko karatu kake yi, in dai kana jin bacci, to za ka ga kana yin karatun amma kuma sai ka ji kana faɗar wata magana, kawai sai ka ji wata magana ta shigo ciki wacce ba ma karatun ba, kuma in aka tambaye ka me kace ba ka san ma me kace ba. Saboda haka a wannan lokacin da ka ji kana yin sallah ka ji bacci ya rinjaye ka, to sai ka faɗe sallar, ka je ka ɗan kwanta, ka ɗan samu minti ko 3 ne ka ɗan yi bacci tukun, sai ka tashi. Amma nan ana magana ne a sallah, musamman ma sallar nafila, tunda a sallolinmu na farilla dai wace sallar ce za ka taso, za ka zo yin ta kana jin bacci? Asuba ce za ka ce. To ita kuma asuba yanzu in dai ba rahin godiyar Allah ta mutum ba da rahin ƙohi daga da bacci ba, bacci yana isa. Tunda yanzu ƙarfe 5 ɗin yanzu ita ce ƙarfe 4 da fa. Gaba ɗaya daren ya ƙara nisa sosai. Shi yasa a yau ɗin nan duk kusan ladananmu saboda sabawa da lokaci, ƙarfe kaza ake kiran sallah gaba ɗaya, duk yawanci ina tunanin masallaci ɗaya ne suka kira akan lokaci. Sauran duk kafin lokacin ya ƙarasa suka kiran sallah. Can malam Magaji kaɗai ne ya kira akan lokaci. Shi ne sai da lokacin ya cika ya ɗan ƙara ɗan minti 2 ma tukunna ya assalatu. Amma sauran yawanci daga wanda saura minti 10 lokacin ya cika ya salatu, sai wanda saura minti 5, sai wanda saura minti 2. Wanda yanzu a ƙa'ida idan za a yi salatu sai ƙarfe 5:27 ake assalatu ma a yanzu. Da 27. Za ka ga idan ka duba wannan kalandar ta Abi Muslim ɗin nan, za ka ga haka ne. In azumi za ka ɗauka za ka yi sahur, to ana so ka dakatar da sahur ɗinka tun ƙarfe 5:17 tukun. Ana so a samu minti 10 kafin fitowar alfijir. To haka tsarin yake. Kaga kenan idan aka samu an yi as-salatu 5:27, kaga za a alal aƙalli za a samu ko da minti 10 ce nan ma.
Tukunna a shiga sallah, a shiga sallah kamar irin 5:47 ɗin nan. Daidai lokacin da za a yi wannan asalatin, a lokacin rana saura awa 1 da minti 30 da wani abu za ta fito. To kuma ita a ƙarƙarin makara a asuba ba a yi sallah da wuri ba, lokacin ta ya wuce shine rana ta fito. To kaga kana da awa guda tsakaninka da fitowar rana, ina kai ina gaggauta sallah ba tare da lokacin ta ya cika ba? Kuma shi wannan shigar lokacin farilla ne. Saboda haka ‘yan uwa ladanai masu albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, amma ake ɗan lura da lokuta, a samu na'urori na zamani da suke nuna lokaci, tunda yanzu Allah ya kawo mu zamani. Kuma ba za ka ce ba za ka yi amfani da ita ba, tunda dai zamani ne ya zo da ita. Kamar yadda muke amfani da lasafiƙun nan, zamani ne ya zo da ita. Da duk da baki ake yi. Da kowanne masallaci akwai wani ɗan beni da ake a gefen masallaci, wata 'yar matakala da za a hau ɗalab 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 a ƙwalla kiran sallah, wai dan ladanin ya hau kan tudu dan na nesa su jiyo shi. To yanzu kuma ga alatis sautiya nan an wadata, Allah ya wadata mu da su. Shine na'urorin da kana magana a hankali, yanzu kaga maganar nan a hankali nake yi, amma wanda yake nan da kusan kilomita 2 yana jiyowa. Inda ɗazun nan da zan tafi masallaci na jiyo sallar masallacin, na jiyo muryar malam daga Aujara suna sallah wajen kilomita 10, amma ga iska ta kawo mana, na'ura ta kawo mana ji. To haka yanzu ma nan ɗin baka san iya inda sautin yake zuwa ba. Saboda haka mutum da zarar bacci ya rinjaye shi, to lallai ana buƙatar ya dakatar da duk wani abu da yake yi na addini, ya ɗan huta tukunna, har sai wannan baccin ya kauce daga gare shi. Fana Aisha ta radiyallahu anha annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nana Aisha tace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza na'asa ahadukum, idan ɗayanku yana gyangyaɗi, falyarqud, to ya kwanta, hatta ya zahaba anhu an-nawm, har sai bacci ya kauce daga gare shi. Fa innahu idza salla huwa na'isun, domin idan yana yin sallah yana mai gyangyaɗi, la'allahu yadhhabu yastaghfiru fa yusubbu nafsahu, zai iya yiwuwa kuma ya zo yana neman gafara, Allah gafarta min, Allah gafarta min, kuma ya dawo yana cewa Allah yi min azaba. Maimakon ka nemi gafara ka zagi kanka. Wataƙila ma wani lokacin bakin ka ya ce ka zagi Allah ma baka sani ba. Yasa ake so ka bara sai ka dawo hayyacinka. Kuma hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Malam ya ce wai menene anna'as ɗin nan? Nu'as ma'anahu shine an-nawmul khafif, bacci wanda yake mai sauƙi ba mai nauyi ba. Alladhi yasma'u sahibuhu ma yaduru hawlahu min hadithin qad ya'qiluhu wa qad la yaqiluhu li ghalabatihi. Yace wato wani bacci ne mai sauƙi sauƙi wanda mai yin sa yana jin duk wani abu wanda yake kekewayawa a kusa da shi, duk wanda ta magana da ake faɗa yana ɗan ji, wata a ciki ya gane abin da aka ce, wata kuma bai san abin da aka ce ba. To shine annawmul khafif, bacci mai sauƙi wanda baya karya alwala. Idan aka tambaya aka ce waye ya wuce ɗazu, ka san eh wane ne, ko kuma ka ce na ji dai wucewar mutum, ko kuma me aka ce ɗazu, eh na ji dai ko kaza aka ce ko me aka ce, ka dai ɗan ji amma baka gama fahimta ba. To shine annawmul khafif, baccin da baya karya alwala. Amma ana so idan mutum ya zo in jiran sallah yake yi zai yi irin wannan, ba a so ya zauna ya ɗage ƙafarsa ɗin nan haka, sai dai ya zauna ya miƙe ƙafarsa tukunna ya danne, kada ya je iska ta fita. Ka danne tukunna ka zauna, shi ne sai ka irin wannan baccin. Sahabbai suna irin wannan zaman, suna gyangyaɗi har kawunansu yana gware, ba tare da annabi ya fito ba, kuma sannan kuma idan ya fito baya cewa su sake alwala. Amma idan mutum ya alwala ya zo ya kan sahu ya kwanta maɗe-maɗe yake ta bacci har da munshari, to wannan daga an za ta da sallah na kusa da shi ya ce masa tafi ka yi alwala, alwala ta karye. Saboda haka wa inna ma yaf'alu al-insanu dhalika idza kana yusalli nafilan ko naflan, ya ce mutum yana aikata haka ne idan ya kasance yana yin sallah ta nafila, aw kana yuridu an yusalli fardan, ko kuma yana so yayi sallah ta farilla, wala yazalu alwaqti, amma matakar lokacin bai Ba zai gushe ba, yana nan muttasi'an, yana nan lokacin yana da yalwarsa. Ma'ana idan ka zo za ka yi sallah, kai ne aka zo za a yi sallar isha, amma kana jin mugun bacci, sai ka lafar ka je ka kwanta kawai. Kuma ban ce ka lafar wa sallar isha ba, kai da kake nan a matsayinka na ɗalibi, in ka lafar mata, duk ran da asirin ka ya tona a gano kana lafar wa isha, to ka san sauran. Kai ne za a isha sai ka ji bacci ya maya, kawai kwanta kai ta baccinka, tunda ita tana da lokaci mai yawa. Sai ka tashi ƙarfe 12 sannan ka ƙoshi daga da bacci. Ka tashi ƙarfe 12 ka yi kayarka, duk lokacinta ne. Daga nan har fitowar alfijir, har ƙarfe 5 da wasu 'yan mintuna, lokacin isha ne a yanzu. So saboda haka a farilla ma za ka iya aikatawa idan dai lokacin yana da yalwa. Yamsahu lahu an ya'khudha qistan min ar-raha. Saboda haka zai ɗan ɗauki wani ɗan lokaci dan ya je ya ɗan huta. Ta'udu ilaihi ba'dahu quwwatihi, daga nan kaga ƙarfinsa ya dawo, hankalinsa ya dawo. Wa yasta'idu intibahahu, kuma zai wato dawo da dukkan tunaninsa. To a wannan lokacin aka fi so mutum ya yi irin wannan ɗin, ya yi ƙoƙari ya tsaya sai tunaninsa ya dawo, sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Kada ya je yana ƙoƙarin ya ce ƙul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ya ke ce wa a'budu ma ta'buduna, ya an canza kenan. Saboda duk inda mai bacci yake yana cikin maye, mai bacci a buge yake. Saboda haka ka bugu da bacci, to dakatar da sallar a wannan lokacin. In baccin ya ma yawa, sai baccin nan ya tafi, ma'ana ya ɗan ragu kenan, don ba shi baya isa, har abada bacci baya isa. Kaga da bacci da ci ba sa isar ɗan adam. Kaga da bacci da cin abinci da numfashi da kuɗi duk ba sa isar mutum. Numfashinka haka nan kana ji kana gani ba isar ka yi ba, haka za ka rabu da shi ka haƙura. Kuɗi da kake samu, inda za a baka miliyan 1 yanzu, yanzu da za a tambaye ka, in aka baka miliyan 1 ta ishe ka, kace eh. To inda za a baka miliyan 1 sai ka ji kuma buƙatar wata miliyan 1 ta sake zuwa ma. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a zo a samu wani gurbi a cika wa ɗan adam da dukiya da kuɗi da dinare, sai ya yi burin ina ma guda biyu ne. Inda za a kawo na biyun ma sai ya yi burin ina ma guda uku ne. Shi yasa za ka ga mutum da tarin kuɗi, yana da tarin dukiya fa, amma kai ya fi ka son kuɗin. Ai a nan ne aka samu mutum da dabbobi guda 100 ba ɗaya, amma kuma so yake ya karɓe wa mai ɗaya, ya haɗe nasan su zama 100. Shi wancan ɗaya ce da shi, shi kuma wannan yana da 99, amma burinsa ya karɓi mai na mai wancan ɗayan shi ma ya haɗe a gunsa. To haka tsarin ɗan adam yake, haka Allah ya sanya mana wannan burin. Kuma wannan burin baya ba zai taɓa cika ba. Abin da zai cika ma burin nan abu ɗaya ne, shine ƙasar ƙabari. Ka ji ka dadime ta da bakinka, to shikenan, shine cikar burin ɗan adam kenan. Saboda haka haka shi ma ci baya ƙarewa. Yanzun nan za ka ci abinci ka take cikinka da safe, amma an jima da rana ma sai ka ji buƙatar kake yi, da daddare ma sai ka ji kana buƙata. Hakan aka kwan aka tashi nan ma buƙatar za, haka za a yi ta yi dai kullum a neman abinci. Musamman ma mu a nan 'yan Najeriya, mu har yanzu abinci bai fi ƙarfin, ba mu fi ƙarfinsa ba. Kokawa dai muke da shi, wani lokacin mu kada shi, wani lokacin ya kada mu. Haka muke yi. Shi yasa za ka ga ko a kasuwa ne ana ta rigimar a kan neman abinci. A gudun neman abinci na zo ya sa manya min kaza kaza, abinci abinci abinci. Mu har yanzu ba mu wuce tuwo ba tukunna, balle kuma a tsaya a samu tsanakakken ilimi. Saboda haka muna da sauran mu, Allah ya gyara mana. Daga nan sai bacci. Iko bacci, inda za ka yi baccin awa 15, A tashe kan an jima ma sake komawa za ka yi. Ga 'yan Ashabul Kahfi nan, shekara 309 suka yi fa suna bacci. Wala bisu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a. Haka Allah ya musu wannan baiwar. Da sarkin garinsu Daƙayanus ya takura musu, kawai suka gudu. Aka tura dakaru su kamo su, ba su same su ba, suka shiga kogo, kogon kuma ya rufe. Kai Allah ya sako musu nan nauyin bacci, suka ta bacci yadda suka shekara 309. Yunwa ta tashe su, da zafin rana da yunwa ya tashe su. Kuma suka tashi ba tare da halittarsu ta canza ba, a matsayinsu na samari ba su tsufa ba. Ɗaya daga cikinsu ya shiga cikin gari don ya sayo musu abinci da tsohon kuɗi irin na da, ya ga garin gaba ɗaya ya canza. Mutanen garin ma binsa ake, yara ana masa ihu, yau ga mahaukaci, saboda an ganye da shiga irin ta 'yan da. Kamar fa kai ne yanzu nan muga mutum ya taho da bante ya ɗaura, ya kuma iyo ya yafa mayafi, ba shi da riga. Sannan ga wani ga uban ɗan kunna a kunnensa, fankama fankama irin na jahiliya. A ƙarshe dai sarkin garin da ke mai ilimi ne, bayan shekaru sun huɗu aka samu sarki musulmi wanda ya musulunta, suka girma da musulunci kuma sun san wannan tarihin. Ya ɗebi dakaru aka je har wajen wannan kogon, aka ga mutanen kuma aka gana da su, aka yi ƙoƙarin su fito su zo cikin gari, suka ce a su gwara su tsaya a cikin kogo suna nan. Kuma duk wani abin da ake da karansu a tare da su, har da kare. Aka ƙyale su, sarkin ya dawo alƙawari zai ke kawo musu abinci. Washe gari ya yi abinci ya kawo, ya shigo kogon ya tarar da su sun koma baccin. A he baccin da suka koma mutuwa suka yi, Allah ya karɓi ransu a nan. Haka aka zo aka yi musu sallah ana, aka rubuta sunayensu a jikin wannan kogon. Su bakwai, karansu ne na takwas ɗin. Saboda kaga wannan bacci ne na shekara 300 da wani abun nan da tara. To bacci ma baya isa. Duk wanda ya mutu yanzu a kabarinsa bacci yake yi. To akwai wanda ya fi shekara 10,000 da rasuwa kuma baccin yake yi. To kaga kenan kar bacci ya hana ka ibada, domin baya isa. Kamar yadda na sha faɗa, idan baccin kake so ka tsaya ka kwantar da hankalinka, yana nan yana jiranka. Shimfiɗaɗɗen ramin nan wanda ya kalli, wanda kanka zai taɓa kudu, ƙafarka ta zunguri arewa, fuskarka ta kalli gabar, ma'ana kabari kenan, to wannan ya ishe ka bacci. Saboda haka ka tsaya ka gyara rayuwarka, ka hana idonka bacci, ko da da tahi kai sallah ne a cikin jam'i, musamman mata asuba. To idan ka hana idonka wannan baccin, shine wancan baccin da zaka je sai ka kwanta salin alin. Amma wallahi in dai baka hana idonka baccin wannan lokacin na takaitaccen lokaci mara daɗi ba ma sosai, to idan an je wancan kuma baccin wanda yake da tsawo, wanda ba za a ce ka tashi kai sallah ba shi a wancan, to wancan mai tsawon sai zai ƙi ma daɗi in baka yi sa'a ba. To saboda haka wannan shine abu na 15. Insha Allah za mu tashi akan abu na 16 na cikin abubuwan da ba a so mai sallah yake aikatawa. Saboda haka Allah ya datar da mu, kuma irin waɗannan abubuwan Allah ya sa mu riƙa gyaggyarawa. Abin da muka faɗa na daidai muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, kurakuran kuma Allah ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.